Wannan kuma ya tabbata a cikin hadisi, hatta ga wasu daga cikin sahabbai. Ka ɗauki misali na Khadija, Allah ƙara mata yarda, matar Annabi ta farko kenan. Kuma ita kaɗai ta zauna babu kishiya. Mata suna son labarin nan. An gane ko? Na ce na Khadija ita kaɗai Annabi ya aura, bai auri kowa ba har ta bar duniya. Suka ce Allahu Akbar. Abin ya burge su. An gane ko? To na Khadija, Allah ƙara mata yarda, wata rana Annabi yana zaune a cikin ɗaki, sai ya aike ta ta je ta kawo masa ko ruwa ko nono. Saɓanin ruwaya, an ce ta ɗauko wani kofi ko abin nan tana zuwa da shi. Sai ga mala'ika Jibrilu ya ce, "Ya Muhammad, Allah ya ce na gaya maka ga Nana Khadija tana tahowa da ƙwarya a hannunta, akwai nono a ciki ko ruwa. Ka ce da ita Allah yana gaishe ta." Allah ne aiko da wannan gaisuwan ta musamman, ya turo mala'ika Jibrilu. Ya ce sannan kuma Allah ya ce in gaya ma ka gaya mata Allah na mata albishir da wani kataɓarin gida a gidan aljanna. Nana Khadija kenan. An fahimci wannan abin da kyau? Nana Khadija ta zo, Annabi ce da ita, yanzu nan mala'ika Jibril ya zo ya ce na gaya miki Allah ya ce yana gaishe ki, salamun lahi alaiki. Ta ce, ni din Allah ce gaishe ni? Aka ce ke din ne. An gane ko? Uwar Alƙasim da Tahir da Fatima da Zainab da Ummul Kulsum da Ruqayya, yayan Annabi guda shida duk ita ta haife su. Ɗaya ne kaɗai wanda Mariya ta haifa, Ibrahimul Mu'azzam. Wannan ba ƙaramin daraja ba ne ba. Shi yasa na Aisha take kishi da Khadija, ko wata taɓa ganin ta ba, ko ganin ta ido ba ta taɓa yi ba. Ta ce babu wata mace a duniya da na kishi ne ta kamar na Khadija. Ta ce ko ban taɓa ganin ta ba, kawai labarin ta nake ji. Sai a yanka rago a gida, Annabi ce a yanki kaza akai anguwanci akwai kawar Khadija, a yanki kaza akai anguwanci akwai kawaye fa, ba ma yan uwanta ba. Wata ran Annabi yana zaune, wata mata ta zo, ya tashi ya taro ta, ya shimfiɗa mata mayafi ta zauna, suka yi hira, ya ba ta ainihin full attention ɗin shi. Da ta tashi ta tafi, Aisha ta ce, wannan kuma wace ce? Ya ce, ai tana kawo mana ziyara lokacin Khadija. Ta ce mun shiga uku. Har sai da ya kai na Aisha wata ran ta ce, kai ya Rasulullahi, Nana Khadijan nan fa tsohuwa ce, me ya ka damu da ita bayan Allah ya canja maka da budurwa yarinya kaza kaza? Ya ce wallahi Allah bai canja min wanda ya fita ba. Ce da Annabi ya rantsuwa, ya ce wallahi Allah bai canja min wanda ya fi Khadija ba. Ya ce ta so ni a lokacin da kowa ya ƙi ni a Makka, ta taimake ni lokacin da aka ƙi taimako na, ta bani dukiyarta gaba ɗaya lokacin da kowa ya hana ni nashi. Ce magana an canja ma bai taso ba. Sai shekaran da ta rasu, Annabi ke kiran shekaran ma da amul ba'as, shekaran baƙin ciki, amul huzni. Ina fata an gane. Allah ƙara mata yarda. To yanda Allah ya aiko na Khadija da gaisuwa, haka nan.